Kowa da kalar baiwar da Allah ya mai, kuma kowa da gadon gidansu, kowa da kalar abin da ya anshe shi. Wannan dai wasa ne wanda idan ana dara hidda uwa ake, ba kowa ke iya yi ba. Kaka gana ya kace kuɗi nake yi, ni ma neman sa nake yi, ko ba haka ba? Wannan wasa ne wanda na taɓa shi da daɗewa, wani ya ce da Allah malam a ɗan ƙara jaraba mana mu gani. To wannan wasa zan yi shi da izinin Allah, idan ya yi Allah ne ya so, da kwai ake yin wasan, in bai yi ba to wannan duka nufin Allah ne. Na taɓa faɗa kwanakin baya ana yin shi ne kala biyu ake yin wasa. In Allah ya yarda, in Allah bai yarda ba, duka wannan yarda ce ta Allah. Wannan dai kwai ne gashi misali, ko ba haka ba? Kuma ɗayan kwai ne kowa ya gan shi, ko ba haka ba ne ba? To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alaikum salam. Kaga wannan da yake dan ko? Ga wannan.
Kuɗin Nijar ne.
Wannan kan ɓoyewa zan yi. Ba sai na warware ba ga ko me ke ciki. Ko ba haka ba? Ko in buɗe?
A buɗe mana.
Ga wannan.
See this.
To wannan akwai inda ake yi, za ka sa kuɗi a cikin abin da izinin Allah zai ɗauko ma kuɗin ya kawo masu a duk inda kake so. Amma ka sani cewa wannan iya abin da ka sa iya abin da za a fitar maka. Iya abin da ka sa iya abin da za a fitar maka. Wannan ba kuɗi ba ne ba ake yi. Kada wani ya ce ya ganne yana kuɗi, ba kuɗi ba ne ba ake yi. Wannan wasa ne na burgewa, na nuna isa. In kai ma ka isa ka gada sai ka nuna mu gani. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi sharing dan Annabi Muhammadu, domin yan gargajiya masu son wasa na babbar sallah sai na da buƙata. To alhamdulillah, wannan za a iya a yi ƙoƙari in mutum ya biya sai a koya masa. Sannan bayan wannan wasan akwai wasan da nake yi wanda nake zaro harshe na in yi rawani da shi, shi ma in Allah da ina sare gobe zan iya yin shi. Shi ma wannan mutum yana so za a yi ƙoƙari sai a koya masa. Sannan bayan wannan akwai wasan da nake wanda nake murza taba tana komawa kuɗi da izinin Allah. Shi ma duka wannan wasa ne. Akwai wasan da nake bugun kaina haka zaka ga wuta tana tashi, shi ma wannan wasa ne. Akwai wasan da nake dukan kirjina nake zazzaro allurai, shi ma wannan wasa ne. Akwai wasan da nake yi ina taɓa jikina haka hayaki yana tashi, ko kuma ka gana kunna ma jikina wuta tana ci. A can baya idan mutum ya sukuru nan ƙarshen bidiyon na zai fara zai riƙa ganin wannan bidiyon, shi ma wannan wasa ne. Akwai wasan da zan zaro harshe na in huda haka da basilla, shi ma wasa ne.
Wannan za a dawo in Allah da za a dawo ana muku creating ɗinsu alfarman manzon Allah. Duk kuna ganin yadda nake yin wasanni na gargajiya. Wannan na nuna wanda suke so ne su tabbatar da cewa akwai abin, akwai na ɗin har gobe.
Insha Allah.
Amma ba komai ba ne ba, wani abun ka girma ajin shi sai dai yaron ka yi. Wani abun kuma idan ana so ka yi to sai ka jarraba cewa akwai kaɗan kana don kuma za ka iya yi. So da haka zan miƙa muku wannan da zan yi amfani da wannan dama zan ba ku dafa'i a ɓangaren miyagun mutane. Ka san wani ba ƙaunar ka yake ba, yana zaune da kai dai ne yana maka dariyar baki. To zan ba ku dafa'i wallahi na musifa wanda na rantse da sanda nake wa manzan Allah, duk uban da ya sa ka gaba sai sharrin shi ya riƙa koma mai. Ko da ba daidai kake aikata ba, Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba in dai kana aiki da wannan dafa'in. Alfarman manzan Allah sai Allah ya tsare ka, sai dai ka kunya a lahira, amma a duniya ba za ka yi ta ba. Kuma a lahiran ma in dai har ka yi riko da manzan Allah da gaskiya, albarkan manzan Allah ba za ka ji kunya ba. Na farko shine ka rasa a rubuta maka kula uzu birabin nasu kafa bakwai da kula uzu birabin falaki kafa bakwai. Idan aka rubuta maka kula uzu birabin nasu kafa bakwai, kula uzu birabin falaki kafa bakwai, sai a rubuta maka da ila kafa bakwai, sai a rubuta maka ayatul kursi kafa ɗaya. Wannan su zaka wanke. In ka wanke ruwan rubutun sai ka nemi a barkono, bakin barkono ƙwaya bakwai, sai ka zuba a ciki. In ka zuba a ciki sai a nemo garwashin wuta ƙwaya bakwai jajawar, sai a riƙa jefa su a cikin ruwan rubutun suna mutuwa da kansu. In ka gama sai ka tace, sai ka ɗauki ruwan sai ka sha rabi rabi, ka nemi wuri mai tsarki kai wanka. Alfarman manzan Allah ka samu dafa'i na musifa. Idan mutum yana ganin cewa kai ya sa gaba, kai ke bai so, kai ke bai san gani, saboda ta ni'ima da Allah ya ma kuma yan ka dan uban shi ya gwada ya gani ya kawo mutu dan uban shi. Duk yinda zai yi da kai, alfarman manzan Allah sai ya baka, Allah zai baka kariya bi jahi Muhammad Rasulullahi. Ine mu kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah.